A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. Ha wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan fili namu mai tarin albarka. Kamar yadda muka sani, satin da ya gabata mun karɓi baƙoncin Balkisu Abubakar Sambo, wanda ta zo mana da wani salo na daban na gyaran tarbiyya, yadda za a farfaɗo da tarbiyya, wanda ake ƙoƙarin yin abin da ake kira conference, wanda za a yi a tara mutane wanda suke da hannu da shuni wajen tarbiyya. Da ni da ku, mu ma muna da hannu a cikin gyaran tarbiyyar al'umma. Saboda haka ina gayyata mu baki ɗaya ranar 21 ga watan 6 shekara ta 2026 zuwa inda za a yi wannan conference. Ban sani ba, ban miki sallama ba, amma a ina ne conference kafin miki sallama?
A Bauchi, garin Bauchi.
A Bauchi. Babu venue, ba sa venue ba tukunna?
Eh, muna ta fafutuka da shi.
To shikenan. Barki Sabi Sambo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, malama.
Masu kallon wannan kafa, kafin mu naɗe tabarmu na satin da ya gabata, mun fara mata tambaya, yaya a sarakuna, iyayen gari, ya suka tarbe ta lokacin da ta kawo musu a talla ko kuma tayin wannan program, ya suka tarbe ki? Lokaci sai mana hali.
Hali haka ne. To, assalamu alaikum. Ana alhamdulillah da sake kasancewa a cikin wannan sati a cikin wannan shiri mai farin jini, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. A malama, kisa an ce wai ɗa in ya shiga gidansu karɓan daban ne, ko ba haka? Yauwa. So a matsayinmu na iyaye mu mata, kuma a matsayinmu na 'yan arewa, idan muka je, mukan je ne cikin girmamawa irin wanda ake na fada. Mukan kai gaisuwa, mukan kai kuma neman albarka, neman karɓan wannan manufa namu na program ɗin shi kanshi kafin shi kanshi taron, domin taro na lokaci kalilan ne wanda kawai za a zo a yi bayanai, a kuma yi rubutu, a kuma tabbatar da abun. Amma shi wannan manufa na wannan program ɗin abu ne da muke fatan ya tabbata, ya kasance a cikin Najeriya, wanda kowa da kowa zai amfana. So da haka a duk lokacin da muka je mukan faɗi manufanmu, gashi nan mun zo mun kawo kukanmu na arewa, mun kawo kukanmu na yanda tarbiyya ta taɓarɓace a cikin al'ummanmu.
Taɓarɓare.
Taɓarɓare, malama. Kin san Bafulatana sai a hankali. Ta taɓarɓare a cikin al'ummanmu. Wannan kuka ne da kowa yake yin shi. To a matsayinsu na iyaye, a matsayinsu na shugabanni, a matsayinsu wanda su ne, kamar da kullum nake faɗa, sauran martaba yake ƙarƙashinsu. Saboda haka mun je muna neman albarkansu, muna neman fatan alkhairinsu, muna kuma kira gare su su dawo mana ubanni, wato patrons ke na iyayen da za su jagoranci wannan zama insha Allah. Kuma da kuma duka kamar yanzu muka je garinka, muna fatan kai a matsayinka na shugaba na wannan gari za ka ba mu dama za mu shiga mu yi mu ba da gudunmuwa a cikin wannan jiha. Kuma duk inda muke shiga.
Masarauta nawa kuka je yanzu?
Yanzu mun je masarauta biyar ko? Mun je masarauta biyar, kuma yanzu insha Allah saura mana masarauta huɗu. Amma akwai na Igbo, akwai na Yoruba.
Ya kamata.
Yes, tun da national conference ne, akwai duka za mu shiga insha Allah.
Akwai na
So su ne a cikin yanzu huɗu ne ya saura mana, da manyan malaman addini guda biyu zuwa uku. Kuma insha Allah bayan nan kuma sai kuma a zo a dukufa, domin lokaci ya riga gabato. Shi yasa muke kira akan cewa wannan abu fa na kowa da kowa ne.
Na kowa ne.
Na kowa da kowa ne, saboda gudunmuwan da zaka zo ka bayar, yaɗa shi da zaka yi, kuma insha Allah da bayan wannan taro da irin gudunmuwan da zaka shigo da shi domin mu tabbatar a makarantu. Idan kai malamin makaranta ne, ya kamata ka shiga sabila da ya kasance ka ɗauki alkawarin kawo canji a ƙasanka ta ƙarƙashin waɗannan ɗalibai. Idan kai likita ne, a cikin gudunmuwan da kake bayarwa asibitocinka, ai akwai abun da ake Kira ethics of work. Wannan ethics of work ɗinka tsakani da Allah shi ɗin kake gabatarwa a matsayinka da aikin da kake yi.
Da kika ce likita, sai na tuna wani abu. Domin likitocin mu sun bambanta. Akwai wata rana ina asibiti, babban asibiti, an yi wa wata mata aikin
Wuya. Thyroid.
Thyroid. Aka mata aikin thyroid. To da aka zo, wallahi kina ganin ta kaman gawa. Su likitocin da suke kanta hakan nan an ɗauka ta mutu.
Ta rasu, eh.
Ana nan kawai suna ta wani iri. Da shi babban likitan yana biyo sai yana zuwa yaya, sai suka ce kai, kaman ta mutu. Da ya zo ya kama gadon, kafarsa babu takalmi a kafarsa, da ya kama gadon ya dinga gudu da gadon nan ya shiga ya mata, mata dai sai ta farfado. In gaya miki, shi da gudun sai je. Wannan yana nuna miki a likitocin ma akwai bambanci. In an bar ma wayannan yaran ne, za ta mutu da gaske.
Haka ne.
Kin gane bambancin?
Haka ne,
Za ta mutu da gaske. To ga yanzu kamar misali a irin wayannan likitocin da kuka je kuka nema, su ma ya kamata kamar ana dan ba su kyauta, su a nuna mu sauran likitocin misali suka ɗaya kenan. Misali yanzu kamar a makarantu irin a primary, secondary school da su tertiary institution, ya kamata wata rana idan ku irin masu wannan integrity, wani program ɗinku na integrity, idan kuka shiga misali, za a ce wane yaro ne ya fi gaskiya a wannan ajin, me yasa ya fi gaskiya, kaza kaza, sai a bashi kyauta. Kin gane wannan? Ba bashi kyauta. Sa'annan wanda suke class, idan suka ga an bashi kyauta yau, gobe an bada kyauta, wannan za su ji cewa ashe gaskiya abin yi ne, za a zo ana yi kaza.
An ba su ma za su sha'awa. Haka ne, sosai.
A wane ne ya fi ƙoƙari? Kin ga ba a makarantar aka ba su ba, za a kira ne daga can. Wata rana za a iya taron iyaye a makaranta, kamar ba na PTA da aka saba ba, a kira yau taro ne na ranar gaskiya a makaranta ga zaka. Kin ga wannan zai sa a gina yara akan gaskiya, su sani cewa ashe gaskiya wani abin yi ne, ƙarya babu kyau. To wannan su ya su ma yara za ki ga sun ajiye gaskiyan ƙarya a gefe, sun kama gaskiya. To yanzu kamar tambayar da nake so in yi misali shine, a ina ne office ɗinku yake? Because bayan wannan program ɗin, na sani za a samu matasa, za a samu iyaye, za a samu mutane da suke son su ji wani abu game da wannan tafiyar. Ko za su neme ku? Idan ana so a same ku, a ina za a same ku?
To muna nan a garin Bauchi, shine dai gengen zamu ce a farkon yanda ko headquarter ko yake. Amma abun sha'awa yanzu malama, idan kika ga yanda mutane suke aikowa, kowa ya ce da Allah ki bamu jagoran jihar mu za mu yi. Yanzu haka muna da na Abuja, muna da Kaduna, muna da Damaturu, yes, muna da nan Bauchi din. Akwai wanda ta ce a Lagos, na ce ai su wannan kuri tukutu din tukun a tsaya, bari mu wannan. Muna da na Gombe. So kin ga kenan ko ta wani waje kake nema, akwai a location din da zaka iya zuwa domin ka samu waɗannan mutane ka kai joining din wannan abu. Amma dai a nan Bauchi za a fi samun mu a nan Gida Dubu, because a nan Gida Dubu, a nan inda makaranta yake wanda muke amfani da shi wannan ƙungiya din, a nan ne kuma akwai mutanen da muke tafiya da su. Yanzu kamar ka je makarantar Federal Poly, crime department akwai member mu, ka je business admin akwai membobin mu. So dukkan su suna nan. In ka je makarantun gwamnati ma a duka akwai, a ministry na education ma duka. So mun yi ƙoƙari ko ta ina ne ya kasance kawai akwai catchment wannan ɗinmu.
Kun kama.
Jagora ba zai kasance a ce mutum ɗaya ba, ba zai ce ai dole sai mutum ɗaya shine mai wannan abu ba. Kuma wannan project ne da muke fata akan cewa har ƙarshen zamani bi iznillah ya kasance akwai wanda suke har ƙarshen rayuwa ya kasance.
Har ƙarshen rayuwa.
To kin ga zai kasance dole ne mu faɗaɗa shi, mu ba wa kowa dama wanda da yake da gaskiya, yake da amana, wanda kuma zai koyar da abun, ba wai kawai faɗa a baki bane ba, yanda zai amfani da ƙarfin shi, zai amfani da wannan zukan. Malama, littafin nan, yau ka ɗauki littafin nan kawai ka karanta shi, ka ce okay, to bari ka yi amfani da wannan abun. Kin ga yanzu misalin yaran mu yau da suke tasowa, yaro ƙarami, abun mamaki malama, wallahi yaro shekara 1 zuwa 1 da wani abu, a halayyan yaranmu ne yanzu idan yi wani aiki sai ya baki mamaki. To amma ganin yadda wannan littafi daga shekara 6 zuwa 11 insha Allah zai koyar da matakan yadda za ka faɗi gaskiya, yadda yau idan ka aikata laifi za ka iya tsayawa ka yadda ka aikata wannan laifi, ka ba da haƙuri kuma ka yi sosai.
Kuma ka bada haƙuri na haƙuri. Ka fitar da mutane da yawa cikin masifa.
Kai da kanka ka yadda ni ya aikata wannan laifi kuma ba zan kuma shi ba.
Na gane kuma kuskure ne.
Na gane kuskure na. Gaskiya shine kalman da ya fi wahala faɗan shi a ko ina ne a cikin duniya, saboda zai baka kunya, zai kunyatar da kai.
Sosai.
Saboda kana ganin idan na faɗa fa za a ga rashin wannan ɗina, zan ji kunya, saboda haka sai ka ki faɗan shi. Amma kuma baka san akan cewa duk lokacin da ka faɗi ƙarya sai ka samu ƙarya guda 100 kafin ka
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qulil haqqan walau kana murran, qulil haqqan walau ala nafsika."
Haka sosai. To sosai malama.
Mutum ya faɗa gaskiya komin ɗacin shi, ya faɗa gaskiya kuma ko a kanka ne ka faɗa gaskiya ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Komin ɗacin shi. Sosai malama. Because idan kai ƙarya ɗaya sai ka samu ƙarya guda 10 saboda ɗaya kana yi, kana yi, kana to amma a lokacin da ya kasance ka tsaya akan gaskiya, ka faɗe shi, ƙaryan na nayi, na faɗa, na ba da haƙuri, ya riga wuce.
30 ma, 40 ma.
To kin ga haka matasa yau inda social media yake, yanda yake rayuwar yaranmu na matasa, wace illa, wace irin gaskiya take bayarwa a ciki. Yau ina karanta wani abu na wata 'yar nan Najeriya wanda ta nemo grant kuɗi yanzu kashi sau uku kenan tana akan cyber security, yanda yake illata mutane. Yau malama ki duba irin wannan abin, gaskiyanta, jajircewanta, shi yasa yau take samun irin wannan dama a ƙasan waje. Yau idan da a Najeriya mu take amfani da wannan daman ta zo mana da shi, da zai kasance, saboda kowa yana ganin a Najeriya babu opportunity. To a wannan littafin yana nuna maka ka nemar wa kanka, akwai opportunity da dama. Gaskiyanka it will lead you, hard work ɗinka it will lead you, kasancewan tunaninka da ƙirƙiro abunka zai iya leading ɗinka abin da kake nema. Sannan na uku shine iyaye da kuma marika. A matsayinka na iyaye, menene abin da ya kamata ka yi domin tarbiyyar 'ya'yanka? Mariki, idan Allah ya kasance Allah ya baka amanan wani a ƙarƙashinka, wani irin abu za ka yi domin ka koyar da shi gaskiya da amana? Duk abin da ka koyar fa, gobe shi zai dawo maka. Ɗan da kake ganin ba naka ba ne ka cutar da shi, gobe zai dawo maka, ida ya dawo maka alkhairi ko ya dawo maka sharri. So mu je ga community builders. Kana ganin ai akan cewa ɗauke idan ba idan mene wannan ya ɓata Najeriya, wannan ya ɓata Najeriya, mene ni nawa a ciki dan ni ma na faɗi gaskiya?
Maka cikin Najeriya.
To wallahi zai zo in ma kana ganin Allah bai baka tsawon rai ka ƙarshen Najeriya ba, ƴaƴanka ko ƴaƴan dangi ka za su So amma kana da dama a lokacin da zaka iya bayarwa.
Ko jikoki.
Yau kwalbatin angonku ya cika, ka ce wa sai gwamnati ta zo. Yau sauro ya yi yawa angon, ka ce sai gwamnati ta zo. Abin da ya kamata, titi wanda za ku iya haɗa kuɗi tsakanin zo kai ku ce ba za ka iya ba.
Su waye gwamnati? Ba ku ne gwamnati
To duk wannan abu an bada kwangila, wannan ya cinye, an bada wannan, wannan ya cinye, an yi aiki mara kyau. Saboda me yasa? Saboda kawai kana ganin ai idan ma ka yi ba naka bane, ai kaza, kai dai ka samu wannan dukiyar ne.
naka
To duka sannan kuma kin gani a je ga policy makers. Policy makers, malama, suna daga cikin wanda yau a ƙasar Najeriya taimakin ɗinmu yanda muke. Ina kallon wani campaign na shekaru wajen 90 wani abu da shekara 1990 da ya faru. Malama, ana magana akan cewa idan kuka zaɓe ni zan kawo muku wuta, zan kawo muku ruwa, zan kawo muku menene.
Ruwa.
Malama, 1990 to yanzu 2026 shine the same kuma irin campaign da ake.
Babu ruwan kuma kullum ana fara.
To malama, me haka policy ne da ake yi wanda yake cutar cutar a wannan lokacin.
Kullum ba canza shi ba. Kuma haka ake zaɓen mutanen. Za su 1990 na ake haɗa ƙarya.
Kuma har rana 19 Malama.
Shekara nawa har yanzu haka 36.
To, Daga lokacin da aka kafa Najeriya zuwa yanzu shekara wajen nawa? Shekara 60 da wani abu. To amma kuma duk me kaka? Saboda policy da ake yi wanda ba a yin shi tsakani da Allah, wanda Allah ya ba su dama za su zo su yi. Malama, mutane nawa ne zaki ga sun kai kan matakan mulki, amma yau suna sauka, malama, ragon layya a gidansu ma ba za su iya siya ba.
Wallahi ba ragon layya ba, wani lokacin abincin da za ai ragon layya babba ne.
As simple as that. To malama.
Abincin da za su ci in aka baki a gidansu ba za ki iya ci ba.
To me ka haka?
Saboda abin da saboda rashin gaskiya da rashin amana. Saboda bakin mutane sun ci amanar mutane, cin amanar mutane bala'i ne.
Wallahi shi ne. Sosai.
Lokacin da suke mulkin, kin san shedan ya ɗebe su, ba su san cewa bala'i ne da masifa ba.
Sosai, malama.
Sai kiga ana kafafa. Daga lokacin da kawo mulki, amanar mutane ma baka tunanin shi.
Haka ne.
A lokacin sai ki gani kana juya mutane wanda ka tashi da su, danginka, yan uwanka, talaka, ka wulaƙanta su, kana yin kafafa da abin da ka ga dama.
Haka.
Kana sauka, a lokacin idan ka sai ya buɗu. To babu gaskiya, babu amana, babu sanin ya kamata.
Baka shuka ba.
To wannan sai ki zo ki ga abincin da zaka ci, wallahi da yawan sai ki ga mutuwan jiki ya riga ya same su, cututtuka, iyalan suna, wani lokacin zaki samu iyalan ma guduwa su a haka mulki ana terereniya da su ma, kuɗin da suka ci tukunna, yaushe suka gama da EFCC, ICPC, yaushe suka gama da su?
Sosai. Akwai Sosai. Wannan kunya ina zai kai ga haka?
Saboda Allah, a duniya kenan.
Malama, akwai wanda ya yi matakin mulki mai shekaru mai tsayi, A Najeriya. Amma mun taɓa haɗuwa, ya riƙe abin da ya shafi ɓangaren jirage da tituna. Wallahi mun haɗu da shi, malama, airport bayan saukan su. In fact, saukan ma ina ga bai shekara 2 ba. Haka ake wuce shi, yana zaune in a normal seat. Malama, a cikin toilet ɗin Abuja ne yau za ki ga ana kaiwa wannan lokacin da ruwa ana bokiti ana shiga da shi. In ana shiga da shi din shi nake kallo, because ina imagine lokacin nan ka Allah ya baka wannan iko, ba kai abin da ya kamata ba.
Bokiti a Abuja.
Yau ya tafi VIP ma, maybe bai da kuɗin da zai tafi ne, yana tare cikin normal mutane. To me ya haka?
Ba wanda ya san shi ba.
Wanda ya ɗauki mulki yana da daman da zai iya canja yadda abu yake a wannan lokacin.
Amma bai yi ba.
Yau malama, ki duba titunan mu na Najeriya, an ba da kwangila, an yi waye, hatsarin motoci, sai ka gani ai dan jirgi kake bi, baka bukatan titin Najeriya ya gyaru.
An cinye. Haka ne.
Amma idan kuma aka sauka yau, kuɗin jirgi kawai, Allah malama, baka isa ka biya shi ba in baka cikin wannan mulki da kuɗin da kake ɗauka na gwamnati.
Kai ya kuma irin wannan. Sosai.
Because idan da za ka tafi, 'ya'yanka za su tafi, za ku tafi dukanku a jirgi. Yanzu ƙaryanka idan dai ka sauka kana tattalin wannan kuɗin, dole ne ba za ka iya biya ba. Wannan titin da kake ka bayar ɗin nan da yake kashe mutane nan za ka zo ka bi. A je ga asibiti, kana da kuɗin da za ka je asibiti kasan waje, baka da baka yi tunani kuma ka riƙe.
Ba ka tunanin za ka sauka ma, ba sa tunanin sauka.
Za ka sauka. To malama, an zo asibitin, an dawo din kuma an zo ciwon ta kama su a Najeriya, kuɗin da za su fita su tafi ƙasan wajen ma ba su da shi, kuɗin da za su tafi asibitin ƙasan wajen ma ba su da shi.
Ba sa tunanin mutuwa. Subhanallah.
An asibitin Najeriya za su dawo, wanda abin da ya kamata sun yi amfani da matakan mulkin sa a wannan lokacin da ba a kai abin da ake ciki ba. So duk irin wannan me ya kawo shine policy na wannan littafi na shidan kenan. Da a ce mutane sun tsaya sun yi abin da ya kamata a lokacin da suka yi, wallahi da ba Najeriya ba za ta kai halin da take ciki ba.
Wannan gaskiya ne. Yaya matasa za su idan suna so su zama ɗaya daga cikin ambassadors ɗinku, ya za su yi? Because za a yi ta tambaya in kamar sun ga suna so su shiga, ya za a yi? Saboda ko akwai wanda yana so shi ma display ɗin halayya na gari, amma gani yake ba san ta yaya zai yi ba. To idan suna so su shiga, ya za a yi?
Faɗan shine a duk inda kake ka zama jakadan kanka, ka zama jakadan gidanku, ka zama jakadan ƙasar ku. Because a wani lokaci shine yanzu kamar yadda social media yake kuma muna da ƙarfi a social media because mun kasance mutane ne masu son wannan, mun duba abin da yake tafiya. To abin da yake tafiya shine wannan abun. Ko yau baka kasance a cikin wannan ɗinmu ba, kai dai ka zama jakadan kanka, za ka iya bibiyan mu, za ka iya karantawa, za ka iya kallo, za ka iya dubawa. Kai ma a duk inda kake ka yi tunanin, ina son Najeriya ta dawo better, ina son Najeriya ta dawo abinda ni ka tun da aka haife ni Najeriya nan haka take, haka take. Haba, ko yaro ne ake ce maka bari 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 bari, ya kamata a ce zuwa gobe ko jibi kan ka gaji da wannan bari bari.
Canjin ya zama daga dukkan
That is it, yes, but so da haka a duk inda kake zaka iya bada gudunmawanka, ka duba ka gani, ka fara daga gidanku, ka fara daga anguwanku. Yau anguwanni da dama in ka duba akwai matasa da suke zama kawai ga su nan ne. To idan ɗaya da biyu kuka zo kuka haɗu kuka ce, "Okay, to mene matsalar mu yau a cikin al'ummar mu?" Za mu iya, yara ne da ba sa zuwa makaranta, za ku iya create a learning center for them a cikin wannan abun. A'a, za ku iya zuwa makarantu ku dan ba da gudunmuwa, ku ce mu za mu ba da gudunmuwa mu rinka koyarwa fi sabilillah. A anguwanni ne ya kasance babu ruwa, za ku iya making any provision. Abun shi da kamar da ce is a mindset. Ba za mu ba mutum idea din me ya kamata yi ba, amma mun fi son shi da kanshi idan ya zauna ya karantu.
A ni ina ni Tsaya ki ji, yanzu misali ni sai ina gani kaman wannan point ɗinki na gaskiya ni bai yi min ba. Domin abin da yasa nace ni bai yi min ba, kamar mutane za a riga rikita ƙwaƙwalwa. Ku yanzu ku ne masu farfadowa da ƙwaƙwalwa. Idan aka ce a bar mutum shi kaɗai ya farfado, ya riga ya samu illa. Mutumin da ya samu ciwo ba magani yake buƙata da a tallafa masa inda zai samu sauƙi. Amma in ka bar shi, je ka lura da ciwon, bai san maganin ciwon ba, saboda akwai matsala. So sai ina kaman bai mun ba. Yanzu misali, kamar yaya za in kaman ka akwai yan shaye-shaye ai, akwai yan bayan gari da suke zaune a bayan gari, ya za a yi? Ba za a je a ce kawai ku farfado da tarbiyya akan ku ba.
Kanku ba.
Dole sai an san me damuwarsu, an ja su a jiki, an ba an taimake su kamar da sana'a, an san me za a yi musu tukunna. In mayar da su gida za a yi, za a ɗauke su ne a mai da su gaban iyayensu. Na san wata yaran da na taɓa cirewa daga gidan gyaran hali, tana da Katsina, na cire ta. Ai.
Ai mai da ita gida ne. Kin gane abin nufi?
Haka.
Mai da ita gaya, na tambaye ta me ya faru. Su ne har na biya zan tafi, suka gaya min, suka ce min a'a, gashi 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 abin da ya faru. Na take ɗaukan ta, na kama hanya na je. Iyayen suka yi ta godiya, na musu nasiha, na musu nasiha. Abin da ya faru laifin iyaye ne, amma kuma ita yadda ta taking action, it was a bad one. Kin ga ɗaya, na je Yola, bana manta, da ni da wasu malamai haka mun je Yola. Muka je muka samu wasu students sun zo. Ita wayannan yaran students din su ba su san me ya faru ba. Wannan ita ta zo ta zubar da ciki, ta cewa ta cikin tana ciwo. Su sun dauka irin na period din nan ne. Sai ɗayan ta ce tana shan Buscopan, ta dauki Buscopan ta bata.
Ta bata.
Buscopan, ashe ta zubar da ciki, ta yi abortion ne.
Allah.
Aka je aka samu sun binne yaro, sun binne jariri a bayan hostel, ga su a prison, kuma ba yaran arewa bane. Daga can aka zo za a yi exams kaza kaza. Aka zo, da aka zo aka dudduba dai, gashi gashi gashi, muka dai haɗa kuɗi na bar case ɗin a wurin. Wa'annan yaran biyun aka fito da su, tunda ba su ne masu laifi ba, kuma sun yi ne ba da san ba wai da sanin su ba suka yi. Wayannan biyun da kin gane ba yan arewa bane, amma an fitar da su saboda san cewa arewa suna da adalci. Najeriya ne dukan mu. Kar mu dinga samun wannan notion din da muke samu a cikin mutane cewa wannan a'a, ai an arewa ba su da kirki, yan kudu ba su da kirki, a wannan Yarba ba su da kirki, wa ba su da kirki. Kar mu rika samun wannan. Dukkan mu yan Najeriya ne. Abin da nake nufi kenan. So wani mataki, ina so dole fa kuna da mataki. Wani mataki ne yanzu ya kamata kamar kuna da, in aka za ana da office misali, kuna da mutane daban-daban wanda kuka san sun kware. Idan aka ɗauko yanzu mai shaye-shaye aka kawo shi, akwai da za a yi masa counseling.
Yes, muna da shi sosai, yes.
Yau Yadda za a masa counseling. In aka ɗauko yarinya, ga kamanninta, ga yanayinta, za a kawo ta, a matsayin ki na uwa, ya da a dinga janta a jiki saboda samun ta canza? Idan ta canza, ai ita ce ambassador.
Haka, sosai kuwa.
Kin gane ko?
Ai yanzu kamar malama a santa, na gane yanzu abin da kike nufi. Yanzu kamar mun yi signing partnership da correctional home, inda da ke na ake kira prison, wanda bayan wanda suka fito yanzu daga prison za su kasance tare a santan mu, wanda kuma za mu daɗa mentoring ɗinsu da kuma tabbatar da wannan, saboda kin ga santan ba akwai gyaran tarbiyya akwai ba dai, akwai koyar da sana'o'i, akwai mentoring, akwai learning. Wannan abubuwa duka suna nan dai in compassion of different wannan. Kuma a ciki akwai malamai, akwai psychologists, akwai psychiatrists, akwai psychosocial expert. So abin combination ne na mutane da suke da sanayya na kowane irin matsaloli da yake faruwa. So a lokacin da aka mana mutum mai dan shaye-shaye, akwai inda za a gabatar da shi. Akwai mutum wanda yake neman counseling na abin da ya shafi abubuwan addini, muna da malamai, wanda malama ke ma kina ciki, sorry, dole in faɗi haka, ke ma kina ciki malama. Saboda haka abin da ya sa daman na faɗi haka, idan kana wani gari, saboda wai farkon taɓin abin ne, saboda ba za mu iya cewa yanzu duk wanda yake wani waje ya tattaro ya taho garin mu Bauchi ba domin kasance. Amma tunanin shine dama as time goes on, yau idan muka samu, kamar da na gaya miki, ai muna da wakilai a jihohi. So idan ya kasance garin da ya fada garin akwai wannan wakili din, falillahi hamdu, wannan zai kasance kin ga waɗannan duk
Ni kuma yanzu ba maganan wasu garuruka nake yi ba. Ina so ki fahimce ni.
Eh, a Bauchi.
Maganan Baucin nake, a Baucin yanzu garin mu. Yawa, muna da matsaloli a Baucin ai.
Sosai kuwa.
Muna da yaran da ba sa ji. Haka ne?
Sosai yawa.
Muna da 'yan sara suka, muna da masu shaye-shaye, muna da masu sai da abin shaye-shayen. Kin gane? Wanda su ne suke ba da gudumawa. Yanzu misali za a kama mutum da yana sai da abin shaye-shaye, ki ga mace da mutunci, tsohuwa, ki ganta tana nan tana sai da abin shaye-shaye.
Su ne masu kuɗin Bauchi yanzu.
Eh, su da yawa. Kin gani, tana zaune a wurin tana sai da abin shaye-shaye. Kin gane irin wannan? Tana zaune a wurin, idan an kama ta an jima sai ki ga ta koma bayan gari. Su waye suke da hannu da shuni a wannan abun? Su waye suke barin su? Kin gane wannan abin tambayan kenan. Idan an kama ta yanzu, wani abin da kake gani kamar za ku iya kamar tsayawa da kafanku. Idan an kama ta, ita ma a je a mata nasiha matsayin ta na uwa ba, tunda in an je an kai ta wurin hukuma, hukuma za su sake ta. Amma yau idan aka bi ta, baba, wannan fa ba sana'a bane, wane ba fa sana'a bane, ayi kaza. Waɗanda suke shigo mana gari baki, su ɗauko mota, su ɗauko ƙwaya, su kawo, su bata mana yaya, me aka yi da su? Waɗannan yan bayan garin da suke gudowa daga gari gari, me aka yi a kansu? Abin da nake nufi kenan. Yau Baucin in aka gyara shi, daga sauran za su koya daga Baucin su, insha Allah.
Haka. Eh, malama, kisan akwai ƙarfin da mu muke da shi tun da ƙungiya ne masu zaman kanta. Saboda haka in dai da a ce za mu samu goyon bayan gwamnati, saboda akwai wajen da kake da ikon Shiga ka yi abin da ya kamata. Mu namu kawai dama shawarwari ne, mu namu center ne wanda yake tabbatar da yiwuwan abu ya kasance. Yau idan ya kasance da izinin iyaye, akwai da ai yanzu muke da su wanda iyayensu ne suke kawo, wanda kin ga insha Allahu mukan tabbatar akan cewa yanda suka zo ɗin nan baka suke komawa.
Yanzu kamar misali, ina wata rana ina gidana, sai aka yi sallama, sai na ga wata yarinya ta shigo da kaya akwati him. Shikenan sai wani mutum sai ya ce min, "Malama, kin yi baƙuwa." Na fito na ce mata, daga ina? Ce da Kano. Me kika zo yi? Tace na zo gyara rayuwa.
Shikenan a gidanki.
Na ce mata, to gyara rayuwa daga ina? Ina iyayen su ma sun sani. Na ce masa zan je gidan Malama Juwairiya gyara rayuwa. Na ce to
Santa yana da iko gaskiya, malama.
Sai na tashi na zauna, na sa ta yi sallah, na bata abinci ta ci, na yi mata tambayoyi. Sai na ɗauke na yi waya da wani kawunta yana Lagos, sai ya ce min eh tabbas yarsu ne kaza kaza. Da na batta sai na ɗauki na je tasha na nemi moto. Da nemi mota sai aka ce min tana da kamar taɓin hankali ne. Sai na ɗauko na ɗauki mota a tasha, na je motar, driver motar soja ne. Na bashi kuɗin da zai kai ta har ƙofar gidansu. Da ya sauke ta sai da ya kira ni. Na ce idan kina son gyaran rayuwa, ni zan taimake ki gyara rayuwa, amma bayan da zaki ki bar iyayenki, ni ma wata zaki gudu ki bar ni.
Sosai sosai.
Idan iyayenki masu mutunci da kima suka musu haka, to tabbas kin yi wa rayuwarki ne. Saboda haka ba a yi wa iyaye haka. Na lallaɓe ta, na lallaɓe ta, na kuma mai da ita kin har yau muna zumunta.
Haka ne.
"Malama, ina son kaza." Na ce to malama, kaza kaza kaza. Iyayen suka yi ta godiya, hankalin ta ya dinga dawo jikinta. To a ƙarshe me zaki ce wa al'umma kafin mu rufe wannan zama?
To insha Allah dai abin da zan faɗa shine Najeriya kwalli ɗaya ce, kuma dukanmu mu kasance wanda zan ba da gudunmuwa wa Najeriya, walau kai musulmi ne, walau kai Kirista ne, kai Hausa ne, kai Fulani ne, kai Ibo ne, duk inda kake zaman lafiya shine sosai. Zaman lafiya shine tushe, kuma kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan halayya da yadda muka gabatar da ita shine kawai zai ba mu tabbacin Najeriya da muke so muke kuma fatanta. Saboda haka a zauna lafiya, mu kuma kasance a cikin wannan taro namu sai Allah Ubangiji ya kai mu lokacin.
Ya haɗa mu.
Ya haɗa mu bi iznillah.
Hajiya Bilkisu Abubakar Sambo, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wa rayuwa albarka. Abinda ake nufi na alkhairi Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah, mun
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV daga gidan kowa, a wannan fili namu na musamman na mu gudu tare mu tsira tare. Masu kallo da sauraro, kuna ganin yadda muke ta guduwa muna ta tsira da ikon Allah. Muna guduwa kuma za mu tsira tare da ku insha Allah. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, alkhairan da yake rayuwa Allah ya tabbatar, sharrin da yake ciki Allah ya kawar. Muna godiya daga wayanda suke taimaka mana a wannan fili namu, Baba Adamu Sunna TV da Malam Aminu, Allah Ubangiji ya sassaka da alkhairi. Ba za mu manta da Maryam mai jama'a ba da take kai komo a kanmu. Allah subhanahu wataala ya biya, Allah ya saka alkhairan rayuwa, Allah ya tabbatar, shari Allah ya kawar. Anti Altina namu, Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka. Mai gidan nan Yaya Sani, Allah Ubangiji ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. Abinda Yaya Sani yake mana ba za mu taba manta ba. Tunda muka fara program ɗin nan a nan muke kai komo. Allah ya saka, shekara 3, shekara 7. Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka. Don nan ke cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.